Haka.
Yaf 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 yaf, ruwan sama sakalin bayye.
Haka.
Yaf yaf.
Jarumi Adam A. Zango ya sake nesanta kanshi daga zargin aikata luwaɗi da ake masa.
Eh, duniya ta kusan tashi, amma mutum bai gane ba, duniya ta zo ƙarshe.
Ba wani bakon al'amari bane dangane da tsawon lokacin da aka shafe ana tuhuma da jifan wasu daga cikin 'ya'yan masana'antar shirya fina-finan Hausa da Kannywood da zargin aikata muguwar ta'adar nan ta mutanen Annabi Ludu, wato luwaɗi.
In ka yi kuɗi yanzu ba a gaya maka sai Allah, sai a ce ai mun san shi da can ba shi da ko sisi, daga ya bi lasisi Abuja kila suka yi tisi, ko jini ko kan yaro ko kuma an bi ta bayan shi.
Duk da kuma a babin zargi al'amarin ke fitowa daga ba'arin wasu mutanen gari da suke danganta shi da 'yan fim maza, amma an sha samun wasu daga cikin 'yan fim ɗin da suke fitowa suna nisanta kansu daga wancan bakar ɗabi'ar da ake musu kuɗin goro a kanta, wanda kuma irin wannan bakin kallo da hararar ne ta sanya fitaccen jarumin nan Adam A. Zango ya taɓa fitowa ya barranta kanshi da wannan lamari da ake tsananta kallonsa da shi ta hanyar rantsewa da Alkur'ani mai girma a yayin wata hira da aka yi da shi a wani gidan talabijin a Kaduna kimanin shekaru 5 da suka gabata.
'Yan wasan Hausa 'yan luwaɗi, to banda Adam A. Zango. Shi yasa na ɗauko wannan, na kuma zo dan wasu su gani, na ɗora shi a kai, na ce wallahi billahi wa billahi lazi la ilaha illa huwa, Adam A. Zango bai taɓa luwaɗi ba, ban taɓa luwaɗi ba, kuma ba a taɓa yi da ni ba. Na yi wannan ne don me? Don mutane su tabbatar da cewa kowane taron jama'a ko kuma ma'aikata ko kuma wani wuri waɗanda ake taruwa, to za a iya samun ɓata gari, za a iya samun nagari.
To bayan wannan ɗauriya da Adamu Zangon ya yi wa kanshi daga wannan tuhuma da zargi ne, shi ma fitaccen mawaƙin nan kuma jarumin barkwanci Baban Chinedu ya taɓa makamancin irin ta Adamu Zangon a dai shekarar ta 2016 ta hanyar saba babban kundin tare da rantsewa da abin da zai kashe shi akan ko kusa ko alama ba a taɓa caccaka ko shi ya caccaki bayan waninsa da sanda ba.
Ka ce yan fim gaba ɗayan mu yan mazinata ne ko yan luwaɗi, ba za mu yadda da wannan kalmar ba. Kowai babu inda babu ya lalata. In yan luwaɗi ake magana, a cikin yan kasuwa akwai yan luwaɗi, a cikin sarakuna akwai yan luwaɗi, a cikin yan majalisu, yan tarayya, yan siyasa akwai yan luwaɗi, a cikin malamai akwai yan luwaɗi. Babu jinsin iri ɗaya da babu. Amma wannan dai Qur'ani ne izini suke. Wallahi al'azimu, wallahi al'azimu, ni ban taɓa yin luwaɗi ba. Wallahi al'azimu, ba a taɓa luwaɗi da ni ba. Wallahi al'azimu, ban taɓa luwaɗi ba. Wallahi al'azimu, ba a taɓa luwaɗi da ni ba. Da haka duk mutumin da ya jam'o ya kira ni ɗan luwaɗi, na kai ƙararsa wurin Allah. Kowaye.
To bayan tsawon wancan shekarun, kwatsam a wannan karan kuma sai ga dai jarumi Adam A. Zangon ya sake sanyawa kanshi rigar kariya daga cikin waɗanda ake yi wa kallo da wancan muguwar ɗabi'ar luwaɗin ta hanyar wallafa bidiyon lakcar fitaccen malamin addinin musuluncin nan na Kano, Dr. Abdallah Usman Gadon Kaya, a shafinsa na Instagram, wanda malamin ya yi ta akan mutanen da suke aikata wancan bakar ta'adar luwaɗin da irin manyan mutanen da suke cikin harkar, wanda ta dalilin girma da alfarmar da suke da ita ne kullum lamarin ke ta ƙara bazuwa da yaɗuwa kamar wutar daji a ko'ina.
Ba za ka taɓa yin albarka ba a matsayinka na musulmi wallahi. Ka ji abin da Allah ya waɗannan mutane kibar da su yayi. Malam, yau za ka tarar da malam mutum mai daraja a idanka, a ganinka, ko yana da mulki, ko yana da sarauta, ko yana da dukiya, amma wallahi idan aka baka biography ɗinsa, aka baka tarihin, sai ka ji an ce ai ɗan neman maza ne. Kuma the most unfortunate part of it shine, da yawa mun sha faɗa a karatu muna maimaitawa, abin rashin jin daɗi, baƙin ciki shine da yawa a cikin manyan mutane akwai wanda ɗabi'arsu ne wannan neman maza. Malam, wani ya je neman aiki, za a ba shi ofa a wata babbar ma'aikata. Shugaban ma'aikatan gurin ya kafa masa sharaɗi cewa za a baka ofa, za a ɗauke ka, amma fa sai an gana da kai. Ya ce bai gane ganawa ba, bai fahimci karatun ba, bai gane lissafin ba. Sai aka sa sakataren ya gaya masa vividly clear ya gane, za ka je ne ka kwaɓe wani ya hau kanka a kwanta da kai. Ya ce what? Aka ce haka za a yi. Ya ce shi bai zai yadda ba. Sai shugaban ya ce masa ka gaya masa nima wannan kujerar kafin na same ta sai da na kwanta wani ya hau kaina aka bani ita. Me yasa na kawo muku wannan kisa? Don ku gane cewa akwai waɗanda wallahi masu wannan ɗabi'ar sun samu madafan mulki, Billahi azimu, aiki ba za su ɗauki mutum ba sai sun yi wannan ta'adin da shi. Akwai su a cikin different part na rayuwarmu yau da gobe. Abin tausayi malam, wasu abu, wasu ma da'awar addini suke, amma wallahi suna neman maza. Na'am, ba wai ba mace ba. Kuma wannan musiba, ku tambayi matanku a gidaje, za su gaya muku cewa da yawa yau daga cikin mazaje ba su da lokacin matansu saboda neman maza suke yi. Sun fi jin daɗin namiji akan mace. Wata mata ta gaya mun, tana fatawa, tana cewa, "Malam, yau shekara ta kaza mijina baya saurara ta. Shekara kaza mijina baya da lokaci na." Ta ce, "Duk abin da mace take yi wa namiji ina yi masa, amma wallahi tallahi mutumin nan baya saurara ta. Nayi, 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 nayi." Ta ce wata rana ta je unguwa, ta dawo, a falanta kawai sai tarar da mutum biyu, yadda ka san a ɗora biredi akan biredi, wani na kan wani. Ta duba, ta leƙa, ta duba, ta leƙa a falon gidanta, kawai sai tarar da mijinta ne yake kwance akan wani yaro matashi, ya yi rubda ciki, shi kuma yana kwance a kansa. Ta ce, "Yanzu wani sakamakon da za ka yi min kenan?" Ta fashe da kuka, ta tsuguna a wurin, ta rasa inda za ta sa kanta. Ashe me yasa baya saurara ta? Maza yake bi. Suna da alamomi da yawa da suke yi, kuma suna da kuɗi a hannunsu malam, kuɗi. Na tattauna da wani, yake bani labarin wani likita tubabbe. Shi wannan likita tubabbe, wato shi da likita ne ma na masu yin wannan abin, saboda gatansu idan aka yi da kai, aka yi da kai, sai a haɗa ka da likita, sai rinka baka wasu supplement na ƙwayoyi kana sha don ka ƙara ni'ima, kuma ka ƙara yarinta, ka ƙara kaza da sauransu, da allurai da komai da ake bayarwa. Idan an yi an gama da kai, sai dai ka ga alert. Wallahi ina gaya muku, na sha faɗa a karatu, da a ce namiji yana ɗaukan ciki, da da yawa kun ga mutane da ciki a gari riƙi-riƙi suna tafiya da shi wallahi. To kawai matsalar namiji baya ɗaukan ciki, amma wasu sun yadda su bayar da mutuncinsu a yi luwaɗi da su don samu biyan buƙata na duniya. Wani ya yi an ba shi ofa, wani an yi da shi an ba shi 500,000 jari, wani an yi da shi an masa hanya ya samu babban ofis, wani ya samu matsala a cikin harkokinsa na kasuwa ko harkokinsa na business, an masa hanya an yi da shi da wannan. Kuma abin da za ku yi tausaya malam, ka san me? Wallahi yanzu yara suke nema ƙanana, 'yan shekara 14, 15, 16, 17. Idan mutum ya kai wani certain age, wato wasu shekaru ma, akan ce mutum ma ya yi expire. Kamar misali, idan mutum ya zo yana neman mace.